One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Majalisar Dattawa ta nuna goyon baya ga Akpabio. Majalisar Dattawa da ta nuna cikakken goyon bayanta ga shugabanta, Sanata Godswill Akpabio, yayin zamanta na ranar Alhamis. Sanata Opeyemi Bamidele, Ekiti Central, ne ya gabatar da ƙudurin goyon bayan, yayin da Sanata Olalere Oyewumi, Osun West, ya mara masa baya. Wannan mataki ya biyo bayan jawabin da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, PDP Kogi Central, shugabar kwamitin da aka dakatar da kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare da ƙungiyoyin NGOs, ta gabatar a taron Inter-Parliamentary Union (IPU) a birnin New York. A cikin jawabinta, ta yi iƙirarin an dakatar da ita ne saboda ta zargi Akpabio da cin zarafi ta hanyar fyaɗe. One Arewa TV ta rawaito cewa Natasha ta shigar da ƙarar raina kotu akan Akpabio da wasu 'yan majalisa dangane da dakatar da ita na tsawon wata 6 ba tare da albashi ba. A martaninta, Majalisar Dattawa ta buƙaci 'yan Najeriya da kada su bari a ruɗe su da waɗannan zarge-zarge, domin lamarin yana gaban kotu. Bisa la'akari da Dokar Majalisa ta 40, Majalisar ta bayyana cewa ba za ta tsoma baki a shari'ar da ke gaban kotu ba. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.